Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. A can gidan Alhaji Dan Ijje kuwa, da ƙyar Bilal ya kawo su gida, har bakin gate mai adaidaita sahun ya sauke su. Kuɗi mai yawa suka bashi wanda babu ma wanda ya tsaya bin nawa za su bayar. Kawai kwasa suka yi suka bashi. Tsayawa Salma ta yi tana bin gidan da kallo, duk da ita ma gidansu ba ƙarami ba ne, amma sai da ta raina kanta don gidan ya kusan biyun nasu. Bilal ne ya ɗan kalle ta ya ga yadda take kallon gidan, hannu ya saka ya ɗan taɓo ta, hakan ya sa ta yi saurin juyowa ta kalle shi. Tana sakin murmushi ta ce, "Mu je mana, ya na ga ka tsaya." Hararta yayi ya ce, "Ni da ke waye ya tsaya? Kin tsaya sai magana ake miki, hankalinki baya gurin." Kansa ta ɗan dungure tana mayar masa da harara cike da jin kunyar abin da ta yi, sannan ta ce, "To ka kwankwasa mana ko, kai da gidanku ai kai za ka yi gaba." Nokin ɗin gate ɗin ya shiga yi a hankali, ba a buɗe ba sai da suka kwankwasa wajen sau 5 sannan aka buɗe gate ɗin. Mai gadi na shirin yin magana amma sai ya kasa ganin abin da bai taɓa tunani ba. Cak ya tsaya baki sake yake kallon Bilal, ya kasa gasgata abin da ya gani. Ganin irin kallon da gateman ɗin yake masa ya sa cewa, "Matsa." Da sauri gateman ɗin ya matsa yana wangale baki tare da cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, na yi mamakin ganin ka ne shi yasa mun gode wa Allah, ashe dai kana raye. Na yi matuƙar farin ciki da ganin ka oga. Barka da dawowa." Yana maganar duk a kiɗime cike da murna da mamaki duka a lokaci guda. Bilal kam kawai tsayawa yayi yana kallon sa da ya gama haukansa, nan ya ɗan murmusa kaɗan. Ƙarasa shiga suka yi cikin gidan, mai gadi kuwa da gudu ya juya ya nufi cikin gida yana ihu tare da cewa, "Ya dawo, ya dawo, ku zo ku gan shi, wallahi ya dawo, shine bai mutu ba." Hankalin masu aikin gidan ne ya fara karkatowa gare shi. Jin ihun da yake yi wasu suka fara farfitowa. Kuma kafin su yi masa tambaya idanuwansu ya ba su amsar abin da mai gadi yake wa ihu. Kankace mai gurin har ya fara cika da ma'aikatan gidan. Duk da dare ne amma yanayin hasken gurin ya haska ko'ina, shi yasa kana zuwa wurin zaka gan shi. Kowa murna ya shiga yi suna miƙo hannu don su gaisa. Sai dai shi Bilal ba ta tasu yake ba, hankalinsa gaba ɗaya ya matsi ya shiga cikin gidan ya ga dadinsa. Shi yasa babu wanda ya samu damar ya miƙa masa nasa hannun. Ƙarewa ma hannu kawai yake ɗaga musu yana ci gaba da tafiyarsa. Ita ma dai Salma binsa kawai take yi. Ma'aikatan gurin na ta murna sun ma manta da alhajin gidan ba shi da lafiya. Sai dai suna dab da shiga falon wani daga cikin masu tsaron gidan yayi saurin cewa, "Ƙaramin alhaji, ai mutanen gidan ba sa nan domin tun ɗazu da safe aka fita da alhaji ba shi da lafiya kuma har yanzu ba mu ga shigowarsa ba, sai dai ba mu san me ya same shi ba gaskiya." Chuck Bilal ya tsaya tare da saurin juyowa yana kallon mai wannan maganar. Jin an ce mahaifinsa ba shi da lafiya yasa ya ji wani iri, take ji gabansa ya faɗi. Da sauri ya ce, "Don Allah me ya same shi, wani asibiti aka kai shi?" Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Asibitin ku da aka saba kai kowa. Saboda ɗazu da na ga driver zai je can nake tambayar sa me yake faruwa, na ga an fita da alhajin, shine yake gaya min ba shi da lafiya ne. Suna can asibiti, yanzu ma can aka kira shi ya je." Da sauri Bilal ya ce, "Ku mu je, ku mu je don Allah ku ɗauko mota. Don Allah ku yi sauri kar wani abu ya samu mahaifina, ku yi sauri ba na so in rasa shi, ku kai ni wajensa don Allah ku yi sauri." Bai ji wace irin cuta ba ce, amma ga baki ɗaya ya bi ya ɗaga wa kansa hankali, jin an ce an fita da shi tun safe kuma babu wanda ya dawo gidan har yanzu. Da sauri ɗaya daga cikin masu jan motar gidan ya ce, "To Alhaji mu je." Gabaki ɗaya duk suka nufi wajen motar da sauri. Salma duk da bata san waye mahaifin nasa ba, amma ita ma hankalinta sai da ya tashi. Suna ƙarasawa kusa da motar. Da sauri mai aikin ya buɗe wa Bilal bayan motar ya faɗa ciki. Salma na mara masa baya. Zagayawa direban yayi ya tayar da motar cikin sauri, shi ma hankalinsa a tashe ganin yadda hankalin Bilal ɗin ya tashi. Gudu direban yake yi akan titi, amma duk da haka Bilal haka yake cewa yayi sauri. Dan gani yake kamar ma ba gudu suke yi ba, kamar ba tafiya suke yi ba. Sosai Bilal ya yi ta azazzalar driver akan ya yi sauri. A cikin wannan mahaukacin gudun har suka ƙaraso bakin asibitin. Suna shiga harabar asibitin Bilal ya ce a dakata a nan, ba sai an kai wajen da ake fakin ɗin motoci ba. Babu yanda direban ya iya, dole ya tsaya a gurin. Ana tsayawa Bilal ya buɗe motar da sauri. Cikin rashin kwanciyar hankali ya faɗa asibitin. Sai Allah ya taimake shi yana shiga ya haɗu da Abida ma. Kafin ya tambayi inda aka kwantar da mahaifin nasa, da sauri ya yi kanta tare da riƙo hannunta a wani ɗakin aka kwantar da shi.
Ita kuwa tsoro, mamaki, fargaba duk ya kama ta, ta ma rasa ya za ta kira abin, haka ta tsaya tana kallonsa da mamaki, saboda abin ya ɗaure mata kai. Mutumin da aka sanar cewa ya mutu gashi a gabanta yana tambayar a ina aka kwantar da mahaifinsa. A kiɗime ta ce, "Bilal." Shi kuma ya ƙi bata damar tambayar abin da take so ta tambaya. Sai jijjiga ta kawai yake yana faɗin, "Wai ba za ki gaya min ba ne?" Kamar wata sokuwa haka ta dawo a wurin. Ganin kamar da gaske shi ɗin ne dai, ba wai mafarki take yi ba, amma duk da haka ta kasa gasgatawa. Cikin gaggawar baki da tsoro ta ce, "Yana third room." Ai tana gama sauke maganar ta, take sake ta yi nufi hanyar wajen da sauri. Yana zuwa ya tura ɗakin, ba wani kyakkyawan ƙwanƙwasawa ko jira, yana shiga ya ja ya tsaya sakamakon idonsa da ya sauka akan fuskar mahaifinsa da ke zaune akan gado ya jingina da jikin filo, yayin da idonsa kuma ruwa ne yake zuba alamar da ya kuka yake yi. Jin an shigo ɗakin ya sa sauran duk suka ɗago suna duba ƙofar. Ai kusan a tare gaba ɗayansu suka miƙe tsaye, domin a tunanin wasunsu fatalwarsa ce ta shigo musu gurin. Alhaji ɗan Ijje kuwa da sauri ya sako daga kan gadon, kai baka ce mara lafiya ba ne. Ba tare da yayi wani tunanin fatalwa ba ce ko mutum ne ko ma menene shi babu ruwansa, tunda yayi tozali da ɗansa ko ma menene zai je gare shi. Kamar zararre haka ya tsaya yana cewa, "Kun gani ko kun gani, dama na ce muku bai mutu ba. Dama na san ba zai mutu ba. Ɗana Bilal." Bilal yana maganar yana ƙarasowa kusa da shi. Bai yi wata wata ba ya jawo shi jikinsa ya rungume shi yana kuma matsar ƙwalla, ga kuma murmushi akan fuskarsa, duk a kusan tare yake yin su. Ga murmushin jin daɗi ga kuma ƙwallar farin ciki. Shi ma Bilal rungume shi yayi sosai a jikinsa yana fashewa da wani irin kuka mai sauti. Sai da suka kai wajen minti 5 a haka suna kuka ba tare da sun saki jikinsu ba. Su ma kuma 'yan ɗakin babu wanda ya samu ƙarfin halin yi musu magana ko ya taso ya zo wurin, don ko har yanzu ganin abin suke kamar almara, kamar Alhaji ɗan Ijje yana riƙe da fatalwar Bilal ne. Sai da suka gaji dan kansu sannan Alhaji ɗan Ijje ya sake shi yana fuskantar sa. Cikin muryar marasa lafiya ya shiga cewa, "Bilal my son, ina ka shiga ne? Dama na san ba za ka mutu ka bar ni ba. Ba su kashe min kai ba, gashi ka kuɓuta ko? Ba dai su yi maka komai ba ko? Baka ji ciwo ba ko? Babu abin da suka yi maka, suna baka abinci, kana samun wadataccen abinci, a ina kake kwanciya? Ba su cutar min da kai ba ko? Su wane ne su? Bilal my son, dan Allah su wane ne suka ɗauke min kai? A ina suke? Ina suka kai ka? Ya aka yi ka gudo daga gurinsu?" Bilal shi kam kasake yayi yana kallon mahaifin nasa da ya ga yana ta jero masa waɗannan uban tambayoyin, wanda kafin ya riƙe ta farko ma ya ƙaro masa wata tambayar. Alhalin kuma a halin da yake ciki yanzu ba shi da ƙarfin halin ba shi labarin dukkan abin da ya faru, domin har yanzu jikinsa babu daɗi. Har zuwa lokacin Alhaji ɗan Ijje kamar baya cikin hayyacinsa, sai faman tattaɓa shi yake yana cewa, "Bilal ɗana, ka gaya min don Allah. Ka yi min magana in ji muryarka, ko dai ba Bilal ɗina ba ne." Sai da Bilal ya gama goge hawayensa sannan shi ma muryarsa mai kama da wacce ta sha kuka ya girgiza kai yana riƙo hannun dadinsa da ya riƙe. Ya fuskance shi ya ce, "Daddy, kwantar da hankalinka mana, please, I'm okay. Daga baya za mu yi magana, ka ga yanzu ba ka da lafiya, ka bari ka ji sauƙi. Ni ne dai ɗanka Bilal, ba wani ba ne. Amma ka bari ka samu sauƙi. Dawowa ta kenan aka ce min baka da lafiya, shi yasa ma na taho asibiti." Murmushi Alhaji ɗan Ijje ya saki yana girgiza masa kai ya ce, "Na ji sauƙi, dama kai ne rashin lafiyata, yanzu tunda na ganka na warke. Za mu iya tafiya ma gida, mu je kawai ka bani labari don girman Allah." Sai a lokacin ne sauran suka samu damar ƙarasowa jin muryar Bilal da gaske dai shi ɗin ne, su ma duk suka yi wajen nasa. Da sauri Kattima ta ce, "My son, da gaske dai kai ne? Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hal. Allah mun gode maka. Allah kai ne abin godiya. Gaskiya zan fi kowa jin daɗin wannan rana. Wannan ranar farin ciki ce a gare mu da muka daɗe ba mu tsinci kanmu a cikinta ba." Nan take ta ce su koma bakin gadon, amma fafar Alhaji ɗan Ijje ya ce ba zai zauna ba, shi dai su tafi gida kawai. Babu yanda suka iya haka aka tattara masa kayansa, aka ba su sallama suka tattara suka kama hanyar gida. Ko da suka koma gida, a falo aka ƙara zama duk da kasancewar dare yayi. Amma su a wannan rana darensu shine ranar su, domin zama suka yi yanda suka ga rana haka suka ga dare. Dan babu wanda ya yi yunƙurin ya je ya kwanta. Kowa ka gani a cikin falon nan farin ciki ne fal a ransa saboda ganin Bilal. Alhaji ɗan Ijje kuwa ya rasa inda zai tsoma ransa. Yayi nan yayi nan.
Ya jawo shi ya rungume shi, abinci ma a baki ya bashi, wanka ne kawai bai yi masa ba, sai da ya kai shi ɗaki ya tsaya ya yi wanka, ya dawo da shi falo. Hidima ya ta yi da shi a wannan daren, sai da suka gama komai sannan suka kuma zama a falo tare da kowa da kowa. Dan Alhaji ɗan Ijje ya matsa Bilal ba zai bari sai washe gari ba, zai ba su labari. A wannan daren ya sa ya ba su labarin duk wani abu da ya faru tun barinsa gida, da ɗaukar da 'yan matan nan suka yi masa, da zamansa a wajen Hajja Mama, da dukkan wani abu da ya faru har kawo lokacin da suka fito har zuwa yanzu da suka dawo gida. A ɓangaren su Fahima ma sun isa gida lafiya, kamar yadda aka yi murna da ganin Bilal, haka ita ma Fahima. Tun daga bakin gate masu aiki suke maraba da zuwanta har suka ƙarasa cikin gidan. Suna shiga falo babu kowa a ciki, hakan ya sa kai tsaye ta nufi ɗakin da ta san Ammi tana ciki. Sai da ta yi knocking, nan ma sai ta ji shiru ba a buɗe ba. Sai kawai ta buɗe ɗakin, a zaune ta ganta a kan sallaya, tsayawa ta yi a bakin ƙofar tana jiran ta sallame, kamar tsayuwar minti 2 ta yi a gurin, sannan Ammi ta yi sallama. Duk da Ammi ta ji shigowar mutum, amma bata ɗago kai ta ga ko wane ne ya shigo ba. Tana yin sallamar ta kalli bakin ƙofar don ganin wane ne ya shigo. Kar idon ta ya sauka akan Fahima, waro idanu ta yi tare da yin zumbur ta miƙe tsaye. Ta shiga nuna ta da yatsa tare da cewa auzu billahi minash shaitanir rajim, dan a tunaninta shaiɗan ne yake so ya yi mata wasa da hankali. Fahima bata san lokacin da ta fashe da dariya ba, tana ƙarasa shigowa kusa da Amman. Cikin ƴar dariyarta ta ce, "Haba Ammi, yanzu ni ɗin ce na koma shaiɗan dan Allah dan Annabi?" Ammi ni ce fa, ta faɗa tana ƙoƙarin kamo hannunta. Ammi baya ta ɗan kuma yi tana girgiza kai, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ni na san fatalwarki ce Fahima, amma na san Fahima ta tafi ta barin tun daren jiya, labarin mutuwar kin riske mu. An ce gurin da aka kama ku ya ƙone da wuta, duk kun mutu, don Allah ki daina yi min gizo." Tana kuka iyakacin gaskiyarta, saboda kukan dama take kafin ta tayar da sallah, sai gashi kuma ganinta ya sa ta ɗora daga inda ta tsaya. Jikin Fahima ne ya yi mugun sanyi. Ganin da gaske dai Ammi a tsorace take da ita, hakan ya sa ta yi saurin fita daga ɗakin ta sauka ƙasa. Tana sauka ta je gurin Fatima da ke falo zaune ita kaɗai tana jiran fitowarta. Fahima kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, don Allah zo ki yi wa Ammi bayani, wai ba ta yarda ni ba ce, wai ta ɗauka fatalwa ce ni." Miƙewa Fatima ta yi tana cewa, "To subhanallah, ya aka yi haka? Mu je, wataƙila ta tsorata ne, ba ta yi tsammanin ganin ki ba ne shi ya sa." Tare suka tafi har suka ƙarasa shiga ɗakin. Lokacin Ammi na ganin fitar Fahima ta zame a gurin ta ci gaba da kuka. Don fitarta ya kuma tabbatar mata da fatalwar ce tun da gashi ta fita ta barta. Da sauri Fahima ta ƙarasa gabanta tana tsugunnawa ta ce, "Ammi, ga wacce muka haɗu da ita ta yi miki bayani, amma wallahi ni Fahimar ki ce, ban mutu ba. Duk waɗanda aka kama mu duk mun kuɓuta daga hannunsu, babu wanda aka kashe. Ki yarda da ni, kin ganni fa ni ce." Fatima ta ce, "Ba fatalwa ba ce, ‘yarki ce, duk ba su mutu ba, ga su nan da ransu, sauran ma duk sun tafi gidan iyayensu." Sai a lokacin ne Ammi ta dakata da kukan nata, ta ɗago tana kallonta, sannan ta kalli Fahima. A hankali ta ɗaga hannunta ta taɓa ta a tsorace, don tunaninta tana taɓa ta za ta ɓace, sai ta ga kuma babu abin da ya faru, ba ta ɓace ɗin ba. Da sauri ta rungume ta tana sakin kuka ta ce, "Allah na gode maka da ka dawo min da ita, wallahi duk na gama yarda na rasa ki kenan." Fahima ce ta taɓa jikinta ta shiga goge mata hawayenta ta ce, "Baki rasa ni ba Ammi. Ina Abba, ina ya Abid da ya Arki, na ji gidan duk shiru, babu kowa a cikinsa ne?" Sai da Ammu ta ƙara rungume ta, sannan ta sake ta tare da bata amsa da cewa, "Abbanku baya gari, yayi tafiya, amma yau yana hanya, saboda shi ma ya ji labarin abin da ya faru. Yayanku kuma yana Legas, ina ta kiran layinsa baya shiga. Afid kuma yana ɗakinsa a kwance. Tunda muka ji abun ya kasa walwala, zazzaɓi ya rufe shi tun safe bai fito ba. Ni ma nan ƙarfin hali kawai nake yi. Allah sarki ya Afid, bari in je gurin sa Ammi." Daga mata kai kawai ta yi alamun ta je, har ta juya za ta fita sai kuma Ammi ta dakatar da ita tare da cewa, "Wannan fa?" Ta nuna Fatima da ƙwalla ta gama cikawa idanu. Sai take jin dama a ce ita ma ta haɗu da nata 'ya'yan kamar haka. Don hakan da suka yi sai ya yi matuƙar burge ta. Ya sa har sai da ƙwalla ta tara a idanuwanta. Ɗan dakatawa Fahima ta yi tana kallon Ammi ta ce, "Bari in je in dawo, zan yi miki bayanin komai." Daga nan sai ta maida dubanta ga Fatima ta ce, "Mama, shiga ki zauna ku gaisa, yanzu zan dawo." Jinjina mata kai kawai ta yi, ita kuma ta juya ta ƙarasa fita daga cikin ɗakin. A can bara Binish na fitowa daga ɓangaren sa sai ta ma rasa inda za ta dosa, tunawa da ta yi inda ta tafi can gurin su Barazana zai iya zuwa har can ya ci ƙaniyarta, hakan ya sa ta nufi ɓangaren Muhad, shi kaɗai ne maɓoyarta.
Ta san idan ta je can za ta tsira, hakan ya sa kawai ta yi tafiyar ta can ɗakin da ta fito ta koma. Tana shiga ta zauna a kan gado tana sauke ajiyar zuciya da cewa, mugu kawai, wallahi kai dai baka da rabon ganin annabi, jiyan da ya murɗe min hannu har gurin yayi jajir. Ita kaɗai sai faman jujjuya hannun take yi inda ya murɗe mata. Faɗawa ta yi kan gadon tana kallon sama. Tsawon 'yan lokuta can kuma sai ta fashe da dariya tana tashi zaune a fili ta ce, daidai nake da kai wallahi. Kana ce min kule zan ce maka cas, ba dai ne ka kusan kashewa ba? To ni kafin ka kashe ni, ni zan fara binne ka da ranka. Kamar daga sama ta ji an doko ƙofar da sauri. Ta miƙe tsaye cike da tsoro, sai yanzu ne ta shiga tunanin wani irin hauka ta yi ne. Me yasa bata rufo ƙofar ba? Arke ne kamar an jefo shi ya faɗo cikin ɗakin. Da kana kusa da shi ma za ka iya jiyo ƙarar fitan numfashinsa. Yana yowa kanta ta juya za ta gudu ban ɗaki, ya yi saurin damƙo ta, a yanda ya riƙo ta haka, a haka ya jifa da ita, kafin ta yunƙura ya sauke mata belt ɗin da ya kunce tun ɗazu. Ihu ta tsala tana ƙoƙarin miƙewa, ya sa ƙafarsa ya mayar da ita, ya danne kafaɗinta. Amma duk da haka sai da ta aro wa kanta ƙarfi ta miƙe don ba za ta tsaya ya kashe ta a banza ba. Hannu ya sa ya riƙe duk hannuwanta guda biyu, ya ci gaba da zane ta. Tana ihu tana dare-dare da ƙafarta, cizo ta kai wa hannunsa, hakan ya sa ya yi saurin sakin hannunta. Yana saki kuwa ta riƙe bulalar gamgam. Idanta duk hawaye, ta kalle shi ta ce, ya ishe ka haka, wai jaka ka samu ne? Ba na baka haƙuri tun ɗazu ba, wai kai wani irin mutum ne, kana abu kamar baka da tunani. Ai bata ƙarasa ba, ya make bakin nata, take bakin ya fashe. Jinjina kai yayi, yana jinjina ƙarfin halinta, wata kan dai bakinta ba zai mutu ba, za ta gane kuskurenta, wallahi zai koya mata hankali yanzun nan. Sakar mata belt ɗin da yayi ya sa hannu ya kai mata wani kyakkyawan naushi yanda ka san zai naushi ƙaton gardi. Yana mata shi kuwa ta faɗa kan gado tana kurma ihun da ya fi na ɗazu. Ƙafarta ya riƙe tare da jawo ta daga kan gadon ta faɗo ƙasa, kanta sai da ya ba da sautin buguwa. Ɗago ta ya kuma yi da gashin kanta da ta ɗaure shi, ya ja ya miƙar da ita tsaye, a haka kuma ya shiga janta da ƙarfi, ya fita da ita daga ɗakin. A falo suka haɗu da Mohad, yana yunƙurin yin magana Arke ya watsa masa wani mummunan kallo mai cike da gargaɗi. Yana fita daga fat ɗin bai yi ko ina ba sai ɓangarensa, duk yanda ta so ta ƙwace amma ta kasa. Don wannan karin ta kai shi bango babu sassauci a tattare da shi. Yana shiga fat ɗin ya wurga ta ciki tare da kulle ƙofar. Ko da ya juyo tana inda ya barta don ba ta da ƙarfin tashi daga gurin, da ƙafa ya yi bal da ita tare da cewa, nonsense, tashi kafin na kashe ki. Bata motsa ba sai da ta ga yana ƙoƙarin kai mata wani naushin da ƙafa, hakan ya sa ta yi saurin miƙewa tsaye. Tana faman goge hawaye don har wani bibbiyu-bibbiyu take gani, banda wani irin masifaffen ciwo da kanta ke mata. Tura ƙeyarta yayi da ƙarfi, saura kaɗan ta kifa ta yi saurin tsayawa, a haka ya dinga tura ta har cikin ɗakin. Zubewa ta yi a ɗakin don ji take yi kamar za ta faɗi. Wata zabgegiyar dorina ya ɗauko, ya zo gabanta cikin tsawa ya ce, na baki minti 30 ki dawo da ɗakin nan yadda kika gan shi, ciki kuwa har da turarurrukan da kika fasa, ina son ganin sa inda suke, sannan zanin gadon nan ki wanke shi ki goge shi ki mayar da shi yanda kika gan shi. Ke duk wani abu ma ina son ganin sa yanda na bar shi, hatta kayana da kika saka musu mai da ma waɗanda baki sakawa ba, duk ki fito da kayan ciki gaba ɗaya ki wanke su ki goge su sannan ki mai da su inda kika gan su. Bayan kin gama da nan za ki bi duka ɗakunan masu gadin gidan nan, duk ki ɗebi kayan su ki wawwanke su ki goge. Wannan shine first abin da zaki fara, domin akwai abubuwan da zaki yi guda 10, wannan shine na farko. Zaro idanu ta yi tana kallon sa, duk ta yaya za ta iya yin wannan uban aiki ita kaɗai, kuma wai a cikin minti 30 sai ka ce yana hauka zai yi mata wannan lissafin. Dorinar da ya zabga mata ne ya sa ta dawowa daga tunanin da ta tafi, saura kaɗan ta saki fitsari don dorinar ta shige ta ba kaɗan ba. Bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Malama kina ɓata lokacinki saboda lokacinki ya fara. Bata sanya aka yi ba, tsautsayi ya sa ta zabga masa harara, karab kuwa suka haɗa idanu, da sauri ta yi ƙasa da kanta tana turo bakinta da gefensa da ya fashe. Ƙinyi ta yi sai da ya kuma ɗan zabga mata sannan ta shiga hankalinta ta fara aikin tana yi tana kuka. Sai dai ko ban ɗaki bata gama da shi ba, time ɗinta ya cika. Tana fitowa daga ban ɗakin lokacin ta gama da shi. Yana zaune akan wata kujera da ya shigo da ita ɗakin, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgiza ta. Tana fitowa suka haɗa idanu, haka nan sai ta ji tsoronsa ya kama ta, don ta san watakila mintunan da ya bata sun cika. Miƙewa tsaye yana kallon ta ya ce, lokaci yayi, ki yi tsallen kwaɗo daga inda kike zuwa nan.
Kamar ta fashe kuma ba damar cewa ba za ta yi ba. Hakan yasa dole ta tsugunna ta shiga yi har zuwa inda yake. Sai yake ta kuma juyawa sai ta yi sawu 10, sannan zai kuma bata wata minti 30 ɗin. Shi ma idan bata gama ba za ta yi tsallen kwaɗo sau 20. Haka za su yi ta yi har a gama. Don haka idan ta ga dama ta yi sauri, in bata ga dama ba ta zauna jikinta zai gaya mata. Tun a yi na uku Binish ta zube a ƙasa tana sauke numfashi don ta gaji ba za ta iya ba. Gashi tun kukan da ta yi ɗazu ta yi alƙawarin komai zai yi mata ba zai kuma ganin hawayenta ba don ba ta so ya raina ta. Bulalar da ya kuma tsula mata a baya ne ya sa ta miƙe tana sosa gurin, idonta har ya cicciko da ƙwalla ta yi saurin mai da shi. Tsugunnawa ta yi ta ci gaba da yi. Tana yi tana matsar ƙwalla a ɓoye wai kar ya ganta. Shi kam ko kallon inda take bai yi ba don sistem ɗinsa ya ɗauko ya shiga daddannawa hankalinsa kwance. A ɓangaren Zaidu kuwa ko da ya koma gida bai samu kowa ba sai wasu baƙin fuska don already an kori kwamishina daga gidan. Ya koma wani gida na Bulama, maƙotansu ya shiga ya tambayi abin da ke faruwa, nan aka shaida masa abin da ya faru. A daren sai a gidan ya kwanta. Saboda dare ya riga da yayi kuma an kira wayoyin 'yan gidan nasu ta kowa ta ki shiga, dama gidan da samari har da abokan sama. Hakan ya sa kawai ya kwanta a gidan. Da safe aka sake gwada kiran lambar mamansa sai aka ci sa'a ta shiga. Ba a gaya musu waye ba, kawai haka suka ce mata ta yi baƙo. Gashi a gidansu ya kwana. Ina za a kwatanta masa ya zo nan ta yi musu kwatancen unguwar da suke. Sai da ya karya sannan ya yi musu sallama da jakunkunansa niki-niki wanda kowa kallonsa yake da su, sai dai babu wanda ya tambaye shi na menene har ya bar gidan. Hajiya Rabi dama ta san shirin Bulama zai iya yi mata fiye da abin da ya yi mata. Shi ya sa daman ta shirya komai, duk wani abu da ta san yana da muhimmanci sai da ta ɗauke shi, don ta san Bulama zai iya aikata komai. Shi ya sa ko da ta ga yadda ya ƙona mata gida ba ta yi wani mamaki ba, kawai abin haushinta ɗaya ya haɗa da yaran da ta sa aiki, gashi ta sanadinta sun rasa ransu. Tana zaune a wani makeken falo, su su uku ne a cikin falon, daga ita sai maza biyu, ɗaya hankalinsa na kan sistem ɗin da ke gabansa, ɗayan kuma yana tsaye da kofin shayi a hannunsa, sai da ya ɗan kurɓi kaɗan sannan ya juyo yana kallon mai danna sistem ɗin ya ce, "Wai har yanzu baka gano komai ba? Ke ya aka yi kin san da CCTV a gidan naki amma baki yi hanzarin gano komai ba tun da wuri?" Ɗan gyara zamanta ta yi tana kallonsa ta ce, "Ai ni na manta ma da ita wallahi kwata-kwata, tunanin ma bai kawo in duba ba. Amma ina tunanin in dai ya ci gaba da bibiya a hankali zai ga komai. Date ɗin ranar da na gaya masa kawai zai duba." Suna cikin maganar ma mutumin da ke kan laptop ɗin ya ɗago ya ce, "Gashi ma na gani." Duk da sauri suka ƙarasa gurin suna zuba idanunsu a kai. Bidiyon duk abin da ya faru ranar da Khalifa ya fito da Fatima ne, komai ƙiri-ƙiri suka ga fuskarsa da tata, da lokacin da ya ɗauko motar ya ɗauke ta har suka fita daga gidan. Ba Rabi kaɗai ba, har ɗayan mutumin sai da ya firgita ganin abin da ba su taɓa tsammani ba. Cike da mamaki Rabi ta ce, "Khalifa, Khalifa dai? To ta yaya hakan ta faru? Yaushe ya gano tana cikin gidan nan ma?" Ɗaya mutumin ya ce, "Wa kike tambaya? Akwai fa matsala, ya kamata mu gaggauta gano inda take. Idan ba haka ba muna cikin matsala. Gashi kin ce Maryam ma tana raye, to muddin suka haɗu za su jawo mana aiki. Musamman yanzu da zaɓen nan ya gabato. Ko ya suka samu wata shaida za su iya taɓa mana harkar siyasar mu. Duk da dai Sarki Joro ya faɗa mana za mu yi nasara, amma duk da haka ba na son mutanen nan biyu su ci gaba da kasancewa a raye. Ba zai yiwu ba, ni dama ban ga amfanin barinta a raye ba tun tsawon lokacin nan. Tunda dai har bata faɗa ba, ai kawai a aika ta inda sauran suka tafi." Ɗan jim Rabi ta yi kafin daga bisani ta ce, "Kashe ta ba shi ba ne, yanzu matsalar kawai ita ce ɗauke tan da yaron nan ya yi, amma yanzu tunda ma mun gano shi, komai ya zo da sauƙi. Tabbas dama jiya na ga kamar baya gida, masu aiki sun ce ba su gan shi ba. Yau kuma na tashi da wancan jakin bulaman. Shi yasa ban tsaya bi ta kansa ba don mu haɗu. Lokacin da zan fito sai na kuma aikensa wani wajen. Duk dai dan ya bar gidan. Ashe dai akwai abin da ya shuka mun, zai gane ba shi da wayo, wallahi sai na ci mutuncinsa, sai ya fito da ita. Ai duk laifinki ne da kika yi sakaci kika ajiye ta a gidanki. Ni ban sani ba ai tuntuni da na yi wa tufkar hanci." Wayar ta ce ta fara ringin, hakan yasa ya dakata da maganar da yake yi. Tare da saurin zaro wayar yana kaiwa kunnensa ya ce, "Matar, ya kike?" Shiru yayi yana sauraron abin da ake cewa. Zaro idanu yayi da cewa, "Yaushe? Da gaske? Anya kuwa ba mafarki kike ba?" Shiru ya kuma yi sannan ya ce, "To alhamdulillah, alhamdulillah, ina kan hanya, dama na kusa ƙarasowa." Yana kaiwa nan ya kashe wayar, take yanayin fuskarsa ta sauya. Cije baki yayi da ƙarfi yana dunƙule hannunsa ya ce, "Wai me ke faruwa ne? Waye yake shirin dagula mana komai?"
Cike da rashin fahimta su Hajiya Rabi suke kallonsa. Ɗayan ne ya ce, "Me yake kuma faruwa? Na ji kana alhamdulillah." Hannu ya sa ya goge goshinsa. Jin kamar zufa ce ta tarar masa ya ce, "Hajja mama ce duk ta jawo wannan matsalar, ni ban san bata kai yaran nan ba. Kuma tun wuri na ce ta tabbatar ta kai 'ya'yan nan tun wancan satin da ya wuce, amma bata yi ba. An ƙona gidan Gambridge bata nan, duk ta sa zan yi asarar abubuwa da dama. Gashi tun ranar nake kiran layinta amma ya ƙi shiga, ban san me yake faruwa ba. Yanzu kuma wai yaran sun dawo gida." Still da ya Rabi bata fahimce shi ba ta ce, "Wai waɗanne yaran kake nufi ne? Ni fa na kasa fahimtar inda maganar ka ta dosa." Zama yayi akan kujera yana dafe kansa ya ce, "Ba mun yi wa Sarki Joro alƙawarin 'ya'yanmu ba tun da daɗewa, kuma kin san ni ya wakilta akan kawo yaran. Shi yasa duk na ba a tsanake na kwashi wasu yaran za a kai masa, amma gashi yanzu bata kai su ba kuma sun dawo gida." A rikice Rabi ta juyo ta kalle shi tana faman rarraba idanu ta ce, "Wai kana nufin kai ne dama ka sa aka ɗauke min ‘yata? Akan me? Akan wani dalili zaka ɗaukar min ‘yata baka sanar da ni ba? Yanzu ka sa na je ina zargin wani har mun samu matsala da shi." Miƙewa tsayayye yana kallon ta cikin haɗe gira ya ce, "Akan me kika tambaya? Kin manta lokacin da kika yi alkawari da yarki tun kafin a haife ta? Tunda kika haife ta ta koma yar Sarki Joro. Ko kina nufin baya biya miki buƙatar ki da har kika kawo wannan matsayin da kike, shine kike tunanin zaki juya masa baya? To wallahi kar ma ki kuskura ki fara. Dan ya ba taki bace, tasa ce. Ni da ke mun yi masa alƙawarin ‘ya'ya mata, sauran kuma duk maza suka ce ba gwanda macen ba ma akan namiji." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.